Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da dasa bishiyoyi guda miliyan 3 a ƙananan hukumomi 44 domin magance ɗumamar yanayi da kuma kwararowar hamada a jihar Kano. Taron da ya gudana a rukunin gidaje na birnin Kwankwasiya da ke kan titin zuwa Zaria, inda gwamna ya ba da samfurin bishiyoyin ga ɗalibai domin su je su dasa. Wakilin mafarar gwamnatin Kano Khalid Yusuf Idris na da ci gaban rahoton.
A ƙoƙarinta na yaƙi da sauyin yanayi da kuma inganta muhalli, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da wani gangamin dashen bishiyoyi kimanin miliyan 3 a sassa daban-daban na wannan jihar. Da yake jawabi a yayin bikin, gwamnan na jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyarsa ta gwamnatinsa na yin dukkanin abin da ya kamata don tabbatar da kyakkyawan muhalli ga al'ummar wannan jihar. A inda ya ƙara da cewa shirye-shirye sun yi nisa ta yadda gwamnatinsa za ta haɗa hannu da ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya don ganin an samu nasarar cimma muradin da gwamnatin tasa ta sa a gaba akan muhalli.
Al'umma su fito gaba ɗaya a dawo da shuke-shuken bishiyoyi a gidaje, a ofisoshi, a asibitoci, a makarantu, a kamfanoni, a kan tituna da dukkan inda ya kamata a shuka bishiya. Mun farfado da wannan al'amari na shuka bishiyoyi a duk inda ya kamata a faɗin ƙananan hukumomi 44. Wannan za mu ci gaba da shi ne domin kaucewa yanayi na wannan lokaci da kwararowar hamada cikin wannan jiha tamu, da tabbatar da samun iska mai lafiya ingantacciya, saboda shaƙa wanda al'umma suke yi, wanda wannan bishiyoyi suna taimakawa wajen kauda cututtuka da yawa na zamani, wanda da ba don haka ba za ka samu al'umma da yawa suna asibitoci ko suna kwanta a gidajensu. Al'umma su fito kwansu da kwarkwata su fara wannan shuke-shuke. Yanzu mun yi sa'a muna yanayin damuna, ruwa ya sauka. Da haka duk bishiyar da aka shuka, in Allah da muna sa ran za ta farfado, za ta tashi ta yi albarka.
Da yake jawabi a wajen bikin dashen bishiyoyin, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ba da tabbacin cewa masarautar Kano tana da goyon bayan yunkurin da gwamnati ke yi na daƙile matsalar ɗumamar yanayi da kuma samarwa da al'ummar kyawawan muhalli.
Faɗakar da mutane akan haɗarin sare bishiyoyi da rashin shuka bishiyoyi da canjin yanayi, kuma duk wanda yake bibiyar labaru ya san an fara ganin sakamakon rashin gaggauta aiki akan wannan a ko'ina a duniya. Ƙasashen da ba su san zafi ba, yanzu zafi ya ishe su har gobara ake yi a cikin daji. Lafiyar al'umma tana cutuwa saboda rashin isasshen bishiyoyi. Ya kamata kowanne ya tabbatar shi ya shuka bishiya. Haka al'ummar gari, duk mun tashi a cikin gari, cikin gidaje, tsakar gida sai a shuka bishiya. Zai samu amfanin ta, kuma sannan zai taimaka mana, zai taimaka wa duniya ga baki ɗaya wajen kare wannan yanayi.
A ƙarshe gwamnan ya jagoranci ayarin manyan baƙi domin ƙaddamar da fara dashen. Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jihar Kano, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.